Da abu ne ya zama na gaggawa. To a yi ƙoƙari duk yanda ya kama kawai a siya. Sai kin ƙaraso. Sarkin gida. Sarkin gida.
Allah ya taimake ki Hajjaji. Hajjaji ikon Allah. Dole a soki kuma dole abu umarni ki, abinda kike so a gidan nan shi za a yi.
Ka je gurin Aminu mai dawa. Ka kai masa. Raguna nake so farɗa-farɗa masu kyau.
An gama Hajjaji.
A kawo su kasu wuce 12.
Gama Hajja.
Kasu wuce 12. Kai sauri.
Yanzu ɗazu da kike mun faɗan tafi ɗaurin auren da na tafi har ki a gan da ke aike ni.
Maza sai ka dawo sarkin gida.
An gama.
Eh.
Barkan mafaɗi.
Ka sa su a aljihu kar ka haɗu da 'yan sane.
An gama Hajja.
Yawwa.
A haƙiƙa ina so ka fahimci cewa duk ɗan adam wanda ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi imani da annabinsa, yana da kyau ya yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, domin yin hakan shi ma sharaɗin imani ne. Kuma ya kwana da sanin cewa Allah fa zai jarabtarsa ta kowane hali da kowane yanayi. Kuma ka tuna wasu a ranar ɗaurin auren nan suke samun matsala, ko mutuwa ko kare arziki ko wata matsala ta afka musu dai. Wasu kuma amarya ce bayan ɗaura auren ta mutu, da wasu abubuwa dai ga su nan barkatai. Bare kai da Allah ya baka da ranka da lafiyarka kuma ya baka da ikon da zaka iya neman wata kusa da junanku a yi wannan lamari. Ni abin da nake so in gaya maka a nan, ka ɗauka cewa aurenka ne da wannan yarinyan Allah bai yi ba, kuma lokacin auren ne bai zo ba. Domin masu iya magana sukan ce matar mutum kabarinsa, kuma ka sani wani ba haihuwar ɗan wani. Don haka ka tattara lamarinka ka miƙa ga Allah subhanahu wata'ala, kai tawakkali. Mai fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Ka yi haƙuri, ni zan tafi, sai an jima.
Mun gama magana da iyaye. Ranar Lahadi in Allah ya yarda za su turo.
Khalifa. Ina za ka je? Ka bari mu ƙare maganar mu mana sai mu zo mu.
Assalamu alaikum. Ba nisa zan yi ba, ina da wani baƙo ne a waje zan gaishe.
To bari in raka ka.
A'a, zaman ki ke ga ki da baƙo kuma sai ki ce min wani yana da.
Ina muke? Ya aka yi?
Ba komai. Murjanatu, gaskiya fa akwai matsala. Ni fa gaba ɗaya bana son ganin gayan nan in zo gidanku.
Yaya Khalifa ne fa.
A'a. Amma dai aikin san ba uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi ba. Kuma komai kan iya faruwa. Allah aka yi sake komai kan iya faruwa. Baki ji ba aka ce wai zuciya wa kika fi so ta ce wanda nake gani yau da kullum? Abin ma dariya baki?
To ai na san wannan zuciyar taka ce.
Ka aikin san ina da kishi. Kuma ni in son samu ne ni a gabana ko iyayen ki su kula ki. Ai kishi gare ni kin gani.
Duk wanda ya wasa da uwa da uba a duniya ba zai gama da duniya lafiya.
Dukkan mutumin da yake son ya zama da duniya lafiya, babu kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. To lallai iyayensa sun zaɓa. Tun farko da na maganar mahaifiyarta akan na rabu da Murjanatu, wanda haka bata faru da ni.
Jamilu, abin da nake so na gaya maka, ka fita daga harkar yarinyar nan Murjanatu. Yarinyar nan ba yarinya arziki ba ce ba. Na riga na yi musu farin sani. Dan mahaifiyarta aminiyata ce. Ba ta da tarbiyya, ko ban yi ba da tarbiyyarsu ba.
Wallahi Hajiya, ita Murjanatu bata ɗauko halin mahaifiyarta ba. Tana da kirki yarinya sosai. Baki ga fa yadda take jin magana ta ba. Ce take yi.
Ka daga Allah da ta ka manta da cewa ka tura ma gidan Hajiya Halima neman auren Wasila, kuma ka san yadda muke da Hajiya Halima. Kuma yarinyar nan ta amince ta ce ba wanda take so in ba kai ba. Duk samarin da suke zuwa wurin yarinyar nan duk ta kore su. An je an kai kuɗi, an yi magana sa rana, kuma sannan yanzu rana tsaka ka fito da wani zancen banza zancen.
Ai Hajiya, Wasila ce na ga cewar kamar zaman mu da ita ba zai iya ɗaurewa ba. Hajiya, kin san ana son in za ka yi aure to abadan da'iman kuna tare da matarka, babu wani matsala, babu wani abu.
Kai da Allah, da Allah dakata ba.
Allah Hajiya, in muna hira ita sai kiga tana ta tsaki sai ka ce tsaka.
Na ce ka dakata min, ko ba haka na ce maka ba? Ba na son ji ka kare min irin wannan zancen na rainin hankali Jamilu. Saboda haka magana aurenka da Murjanatu ni babu hannuna a cikinsa. Ni ba ƙaramin mutum ba ce. Ni ba za ka mai da ni ƙaramin. Wannan ai zancen banza ya zancen wofi.
Wai Hajiya, wallahi ita
Ba na ce ka rufe min baki ba.
Hajiya, ina ga miki yarinyar nan.
Da Allah ka tafi gaban guri.
Ai halinta nake gaya miki Hajiya, wallahi irin ta fa 30 a Islamiyya.
Na ce maka ba na son zancen banza Jamilu, ni za ka rena hankali, ni za ka gaya min tarbiyyar gidan su Murjanatu, ni za ka gaya mawa?
Wallahi Hajiya, ina gaya miki ni ina ta murna Hajiya kin samu sarka hafiza alqur'ani. Wallahi in ta fara Hajiya Allah na Allah to ai Hajiya wallahi in ta kama sallah wani lokacin sai ta kai 12 dare.
Ni za ka gaya tarbiyyar yarinyar wacce yarinyar tun da aka haife ta tun da ta taso na san halin su, na san komai nasu. Yanzu saboda fitsara ka kalli tsabagen ido na ka ce da wai ba ta halin uwarta ba.
Kai ma kana goyon bayan Murjanatu ba ta tarbiyya kenan.
Ba ina goyon bayan ta ba ne, na san wata rana za su iya jin kunya iyayenta. Kuma sannan ga Hajiya ta ja tunga, ban san ya za ka da ita ba.
Zuciyata ta riga ta kafe akan Murjanatu. Gani nake kamar ni idan ban aure ta ba zan iya auren kowace ƴa mace a duniya ba.
To, idan haka ne, ya za ka yi da Hajiya?
Amincewa ta kawai nake nema. Me shawararka?
To, shawara dai shi ne akan ka je ka nemi Baba Audu. So da gaskiya shi namiji ne, kuma babba ne. Ya san duk wata hanya da zai bi ya lallaɓa ta Hajiya ta. Ko kuwa ya ka gani kai?
Gaskiya ka zo da shawara. Abin da ya kamata ne kenan.
Allah ya sa mu dace. Na mutum.
Mun yi da shi ce min ko ya shiga kwari ne, yana wajen su lungu.
Yunwa ma nake ji.
Ba wai na ki ba ne ba, amma yaron nan shi da kansa ya zo ya kawo. Kuma iyayen yarinyar nan sun amince sun ba shi yarinyar nan. Kuma yanzu daga baya ya dawo ya ce ba haka. Kuma ni sannan yarinyar nan da ya kawo maganar ta, ni ban yarda da tarbiyyar.
To Hajiya, ni dai abin da nake so ki gane shine san dai yaran zamani kuma ba a sakan musu ko ba a biye musu. Saboda haka babban abin da nake so a nan shine duk sanda aka ciza to a busa. Saboda haka ina ganin Ya kamata dai a sake duba a cikin maganar nan domin gudun kar a samu matsala a gaba.
Ai dubawa ɗaya ne yaron nan ya yarda da auren Wasila. Amma idan ba haka ba, ni babu ruwana da magana aurensa.
Haka ne. To, Hajiya, ina da so ki ƙara la'akari da wasu abubuwa. Ina so ki san cewa zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, komai ya canja. Ki sani lokacin da baka san mace ba, baka san ta ba, za a zo a ce gashi an ɗaura aure an baka ita kuma ku zauna lafiya mutu ka raba. Amma ba wannan zamanin na yanzu ba, ba zamanin yanzu ba. Da kan za su ga junansu a wajen rimi-rimi su daidaita tsakaninsu, kuma da an zo a auren sai ya ga bai je ko ina ba. To ina kuma da a ce an tilasta masa yayi. Ina ga yin hakan zai iya haifar da matsala.
Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin. Wannan shi ne ke so in ji daga bakin ki addu'a. To ka ji yadda muka yi da mahaifiyar taka ne. Kuma tana ganin cewa lalle wannan yarinya ba tarbiyya.
Audu, ni wannan ba shine abin damuwa ta ba.
Jamil, ya ana magana tarbiyya kana cewa bai shafe ka ba. Kafa ka manta, tarbiyya ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. In har ba tarbiyya to ba magana hankali bare samun nutsuwa.
Baba Audu, ni ina ganin idan har mace na son ka, to za ta yi abin da kake so, za kuma ta ƙi yin abin da kake ƙi. Tunda har ta yarda tana so na, ina son ta kuma mun yarda da juna. Ni ina ganin a amince mu yi auren nan. Ai in kana ka auri mace, ai tarbiyyarta ta koma hannunka. Ina ganin ba wai wani abu ba ne.
Haƙiƙa in Hajiya bata amince an yi wannan aure tsakaninku ba, akwai babban matsala. Amma insha Allahu zan koma wajenta mu zauna mu sake tattauna akan maganar. Kai ko abin da ke so da kai, ka tattara komai ka miƙa Allah lamarin. Sannan ina so kuma kai addu'a akan Allah ya zaɓa abin da ya faɗa.
Insha Allah.
Gaskiya ne Jamilu. Dama an ce iyaye su ne ƙashin bayan duk wani bil'adama. Wato amma ina so ka maida abin nan jarabta ce daga Ubangiji. Kuma ka sani Allah madaukakin sarki baya jarabta kowa idan ba bawansa mai imani. Amma ina roƙonka da ka yi haƙuri ka bar wannan magana. Da Allah ta wuce.
Idan na ce zan bar magana, wannan magana ta taɓa yafe mata. Allah ya isa tsakanin.
Okay. Eh, ya ƙwarya.
Ya ƙwarya kawai.
Okay.
Yawwa. Sai rinka tafiya. Rinka tafiya ko muje muje.
Ai gaskiya ne, don ku Allah isasshe ne. Gaskiya ina ganin ma ka yi ƙoƙari.
To Allah ya samu dace. Amma da kun daka tattawa da duk abu ne. Wani shi ne maganin wannan duniya.
Dukkan taimakon da mutum zai maka mutunci. Kuma ta kansa yake. Wannan maganar ta gaskiya ne, duk mutumin da bai taimaka ba a lahira, don ko a lahira kowa nafsi ne. Amma fa ku sani, shi Ubangiji baya son mutum azzalumi. Domin ko Allah ya hana zalunci akan komai, kuma yana gargaɗi akan duk mutumin da yake zalunci ba zai taɓa gama da wannan ba abin da za a kira ba sai dai azzalumi. Ina roƙon Allah da ya halicci sammai ya halicci ƙasa. Ina roƙon Allah da ya halicci gabas da yamma kudu da arewa. Allah ya saka mu abin da ya dame mutum.
Su ko iya su matan kawai. Yawwa, yawwa.
To, mamma, an shirya ne. Amare yanzu an shirya su za a kai su ɗakin su. Za a kai ta ɗakin mijinta. To duk mutane sun taru, duk an taru ƴan uwa. Duk an taru an musu nasiha. Kai ban ganka ka sauko ba, na tambaya kana ina sai aka ce min wai kana sama. Shi sa na tattaro su na ce su zo, kai ma ka sa musu albarka, kai musu iya naka nasiha da ake yi.
To ai Goggo, duk abin da zan faɗa na san an riga.
A'a, a'a, ai ba kamar naka ba.
Allah ya sanya.
Kai ma fa uba ne. Yaran nan gaba ɗaya a gurinka suka tashi. Ko ba haka ba ne? To ai yana da kyau ka sa musu albarka kuma kai musu nasiha. Yana da kyau haka. Yawwa.
To Allah ya sanya.
To amin. Amin.
San aure dai an riga an ɗaura. Amma abin da zan gaya muku shi ne yawan haƙuri, yawan zama.
To amin. Amin amin. Allah ya muku albarka. Kun dai ji abin da mahaifinku ya faɗa. Ku zauna lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma na ce an riga an zo da sun zo 'yan ɗaukan amaryar da sun zo. An zo da motoci amma sai na ce a ɗauki motarka. A sa su a ciki a kai su ko?
To ba damuwa gogo, duk abin da kika ce shi za a yi.
Zo in aiwa direban magana sai a ɗauke su su. Kuma 'yan biki dama an kawo sun kawo motocinsu.
To shi kenan.
Sai a
To shi kenan gogo.
shi
Yawa.
Shi kenan mu kenan mun zauna jigim sai ka ci wasu masu sauraron karatu. Bara mu yi ɗan hira ba kafin a shigo da angon?
Wace miki ana magana ran da aka kawo amarya? Ranar fargaba ce ko kamata ya yi ma in
Fargaba manya. Fargaba.
Wa ya gaya miki yanzu ana fargaba? Me baki gani a littafi ba?
Samira ashe baki da kunya?
Kunya ko gaskiya?
Wannan ma kafin a mata auren kenan ita ma.
Kun ga an kawo shi.
Amma kuwa na ji daɗi. Kin ga da a ce da wuri kika faɗa. Ai da gara ma a tsara murna ta miki.
Haba dai. Sai ka ce da nake ake neman kai da ni, daga na ce maka na yadda kuma sai ka ce a zuwa ɗaura aure. Ai kamata yayi ka bari mu zauna ka fahimce ni in fahimce ka.
Ikon Allah. Anya Samira ba aikin gidan rediyo za mu sama miki ba. Aji yadda kike ta zuba zance. A'a.
Wallahi haka take babu. Har zuba babu kuma babu kuka. Ni har mamaki take bani da baki ma baya ci. Shi yasa fa ƙawayen mu suka mata laƙabi Habiba.
Yanzu Salamatu. Na ga kamar kina son. Ko zan bari kawai a zo gidan ƙarashi magana.
A'a, babu komai a sai ba sai mu haɗu a social network ba.
Abokina na ji kayan shirin ne abin ne kawai ne ba.
Ka tashi mutum
Ka san ni da ita. Aiki in ba ki aikin gidan rediyo aka sama mata ba ina ganin kamar.
Surutu ne ta da ita fa wannan ma fa kaɗan kuka ga na rantsa da Allah ba kaɗan ba. Amma ba surutu na rantsa da Allah sai na.
Yanzu dai tsaya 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 abin da za a yi.
Kai ku in ya so dai.
Ya sauke mu daga sauke mu daga gidan.
A sai ku ja mana. A bari mu je.
Kamar su ta ango a ɗan ɗago a kalle ni mana. Kin san yau ke sabuwa ce. Har da coge abin. Gaskiya na yadda da abin da Bahaushe ya faɗa cewa rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ko ya hau ma sai ya faɗi.
Gaskiya ne. Shi yasa wannan rabon da ya tashi sama ya yi sama can ya yi ƙololuwa sai ya faɗo a kaina. Da yake rabona ne sai gashi na same ki. To ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata mu yi abin da ya dace. Mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaka mana juna kamar yadda muka roƙa a wurinsa.
Sai dai kai, ni ina da ɗan
Matsala kuma? To shikenan.
Alhamdulillah. An yi bikin nan lafiya an gama lafiya. Sosai. Sosai ma.
Salamu alaikum. Gogo, ashe kuna nan. Ani na zata kun bi motar Siya'u. Aish, Allah ɗakin amarya an ce yayi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya ci tare da
Ya gida ta shi ne warewa ba. To ka ta
Ko? Allah ya taimaka.
Sai addu'a Allah ta yan baya.
Amin, amin. Wai Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Da za ta gida.
Yaya? Me kika zo yi?
Za lafiya?
Menene?
Me ya sami wannan ɗin?
Me ya sa mu angon? Ina Hanifa?
Lafiya? Hatsari suka yi.
Ki mun maganar mana kin sa hanta ciki na sai kaɗawa
Su ne ai.
Murja, ba za ki magana ba?
Eh?
Eh?
Ke Murja.
Wai daga kin ce ko da wasa? Sa idon ki cikin nawa. Saki?
Ke Murja. Kin ga. Wai saki irin na aure wanda ake yi na gaske ko na wasa?
Ya wani irin wasa kana gani akai amarya minti 30 ta da gida kike.
Haba, wani irin wasa ne wannan? An taɓa aure sakin wasa ne, sakin wasa ne, za ka
To
Ko kina da wata larurar ne?
tana kuka?
Ango?
ko kuma shi angon yana da wata larurar ba ta aljanu in ba haka ba?
To ko namijin dare ne ya aure ki?
Kai da Allah ku daina duk wannan zance, ina mamman yake?
A rubuce ya baki ko a takarda?
Ina mamman din? Shi yayan ina zuwa hajiya.
Yana sama.
Bari in kirawo shi.
Sai a nemo.
Ya hujjaj. Ya? Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ya kawo ki?
A'a.
Ina ya yi?
Ina nan mana.
Me ya kawo mu gida?
Shi isa ai nake a kirawo min kai ɗin.
Ke me ya da ke gida?
To,
Ba yanzu aka kai ke gidan mijin ba?
yanzu ko aka kai ta, kaga ko gida na fa ban je ba ni.
Ki buɗe baki ki mai bayani.
Gashi na dawo nan
Saki?
Ka tafi ka je ka nemo min Hanifa.
Tafi Alhaji ka nemi Hanifa.
Ka je ka kirawo min shi.
Mu ji makamar zancen.
To, ai ya kamata in ji menene ya faru.
To ai bata ce komai ba. A gurin shi ya kamata ka ji tunda ita tahowa ta tana kuka.
Kaga yaya mu nan ba wanda ya san wani abu.
To, gogo bari in je, bari in.
Ka je kawai ka kirawo mana shi. Yau na ji ikon Allah, wani irin abu ne wannan sai ka ce almara.
Ko kina mafarki ne da can a baya ba ki taɓa ganin ba?
Ina zuwa. Akwai
Ko wata sai ka ce almara? Ko awa ɗaya ba a yi da kai yarinya gidan miji ba a ce aure ya mutu?
Sharrin aljanu suna iya haka.
Da Allah ku daina wannan zance.
Kika ce ya sake ki ko?
Mama to ko a tarihi kin taɓa jin haka?
Shi
Eh, a tarihi kin taɓa jin haka? Ita kuwa me zai iya sake ta?
ne ya sake ta?
Eh?
Hajiya.
Ko da San yana ɗan shaye-shaye ne a cikin gidan nan ba ku sani ba.
Shi dai shi ne ya sake ki ko?
Ya?
Da abin sha da
Ai farin ruwan kala-kala ne.
Kuma ko da ɗan kurɓa-kurɓa ne. Yaushe gamu?
To ko dai da kurɓe-kurɓe ai baka ko sako mata ba a kai maka amarya dai ko awa ɗaya ba
To ko da bi na kai ta ko da wani kunsha majnun na kai ki ayye mun kara.
Ya kike wannan magana? To ko ba zaura ce ai iya cin mutuncin da za a yi mata kenan. Barantana yarinya a leda.
Saboda Allah. Wannan abu da akwai abin mamaki.
Mun kamo can mun warware, mun kamo can mun warware. Ki furta wani abu.
Wannan ai ba za ka yi ba. Dan Allah dan Annabi ka ku daga murya mutane.
Khalifa. Ina za ka je? Ka bari mu ƙare maganar mu mana sai mu zo mu.
Assalamu alaikum. Ba nisa zan yi ba, ina da wani bako ne a waje zan tafi.
Ka bari raka ka.
A'a. Zaman ki ke ga ki da bako kuma sai ki ce min wani yana da.
Ya Khalifa, wallahi idan ban aure ka ba zan iya mutuwa. Zuciya ta bugawa take kamar za ta fashi.
Yanayin da yake ciki ni ma shi nake ciki. Amma ba na so mu yi mutuwar kasko. Mu dangana ga Allah, mu kaddara cewa Allah yana jarabtar mu ne, kada mu je.
Yanzu za ka iya gani ana fitar da ni a cikin gidan nan a matsayin matan wani? Kana tunanin zan iya rayuwa bayan babu kai? Cike. Ina son ka yi min addu'a, ka kuma yafe min ko da bayan raina.
Ina so in tambaye ku. Abin da na tambaye ku ina so ku gaya min gaskiya. A gaya min. Wai da gaske kana son Murja?
Gogo, ko da a ce muna so ɗin, ai bakin alƙalami ya riga. Tunda daga yanzu zuwa 'yan wasu lokuta an ɗaura wa Murja aure.
To, ba wannan nake so na ji ba. Tambayar da ne maka nake so ka bani amsa.
Eh, ina so.
Murja, ina so in tambaye ki. Da gaske kina son Halifa? Bai ki nake ki bani amsa mana. Kin ga yanzu lokaci ne, ba lokacin jahiliya ba ne. Lokaci ne na aure, kana so ina so. Zamanin jahiliya ne aka sai a ɗauko yarinya a kai ta gidan miji bata ma taɓa ganin sa ba. Kuma ta haƙura ta zauna. Amma yanzu fa kana so ina so ake yi, ba a auren dole.
Ki buɗe bakinki ki gaya gogo abin da yake cikin zuciyarki. Ke da kike kwana da yaron nan a cikin zuciyarki saboda kina son shi, ki faɗa mata.
Ya haka ne? Ki ba da amsa, waye zai miki kwarjini? Waye zai miki kwarjini? Kin tsaya kamar an sassaƙa ki?
To me ma wani batun magana kwarjini? Ke bari in gaya miki. Duk nan dunan da yake gani da muke zaune a nan a ƙarƙashin goggo muke. Saboda haka duk abin da kike faɗa, abin da goggo ta rubuta ta buga stamp an ƙare. Saboda haka ki gaya mata gaskiyar soyayya ki da.
Ni na fi son alƙawari da
Allahu Akbar.
Halifa.
Baba na yi.
Lafiya ƙalau. Me yake faruwa ne? Na ga Murjanatu a gida.
In ba za ka damu ba, shiga mota in gaya maka abubuwan da suke.
Ta shikenan ma shikenan.
Ranka a ɓace.
Alhaji.
Aikin san shi wani lokacin.
Wuce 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 ka zauna kai.
Ina Halifa?
Mama. Ya aka yi?
Hajiya, na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwashe kayan ki ki bar gidan nan yanzu.
Me na yi? Ta saki ni saki da wanne zan ji?
Mama.
Kawo. Yau wace rana?
Yau Talata.
Mama.
Talata.
Ka san ko abin da kake furta da bakinka?
Ba ma Laraba ba ce?
Na ce ka san abin da kake furta da bakinka? Ka saki uwa ka saki a sako ya? Lafi ka kuwa?
Ni kuma me ina a ciki da za a bani saki?
Goggo.
Ban ji ba ban gani ba.
Gogo.
Ai fita yayi duk yanda aka yi akwai wani abu.
Ina kin sani kin buburci ba ki
Gogo.
Eh.
shigo gidan.
Ma wannan ita ce ummul haba'isin duk abin da ya faru na sakin yarinyar.
Da aka yi yaya.
Sallallahu alaihi.
Da aka yi yaya.
Yanzu ni za ka ɗaura wa sharri. Ni Alhaji ka ji tsoron Allah.
Dala yi mashi. Menene ya faru? Faɗa mana gaskiya. Idan kuma kika ɓoye sai na sa wuƙa na cire wannan kunnuwan naki. Faɗi gaskiya!
Tare da ni aka je wurin boka.
Ka kuma gani. Hajiya, kun zo a lokacin tulu'i dukul layl waqti sukuni isha'i. Wannan lokaci ne wanda yake da sa'a nasara. Sai dai kash hajiya, na duba na gani. To aikin hajiya sai an yi jagwalgwalo an yi kazanta. Za a yi wannan yarinya wankan tsintsiya kwara. Za mu tare da ita. Mu mata wanka tsintsiya sannan a yi kuri. Kurin nan ku za a yi shi sau uku. Kashi na farko za a yi shi kafin yanzu yanzun nan. Kashi na biyu kuma za a yi shi bayan tarewa mijinta, sannan kuma ɗan tare mijinta kar ta kwanta mijinta har sai ta dawo an yi karo na biyu. Bayan kwana 10 sai a ƙara karo na uku kenan. Hajiya, wannan aiki aiki ne kai, ba aiki ne wanda ba zai yi ba. Aiki ne hajiya kamar yankan wuƙa. In an yi shi hajiya kat, sai dai aikin babu Allah babu ma'aiki a cikinsa. Aiki ne sai an gama sai tuba.
Ita za ce wankan tsintsiyar ko ni zan mata?
A'a, ai ba wai shi mace ba ta wankan tsintsiya. Ai ni ne na hajiya wankan tsintsiya nan, ni zan maka wankan tsintsiya nan.
Aram, ai rabanta da wanka tun na jego da na saɓe a bata.
Ai bayan
Yanzu wannan gansansan yaushe za a ce za a kwaɓe a yi mata wanka ko ni ma bare kai. Ka san halin yara ne yanzu. Kaga har ta fara cewa a'a a'a. Abin da za ki kula buƙatar maji haji sallah shi nake nuna miki ko?
Kuma muna sa in dai an yi aikin hajji kafi ne.
A ina za a yi wanka?
Ina ɗaki ne musamman wanda ake yi wa sauran mutane.
To ga ta nan zuwa, ga ta nan, ga ta nan.
Ina kai ma ki.
Zo ki ji. A'a, me haka? Kokawa za mu yi? Abin da ba kokawa ba ne? Me a ci? Zo, zo ki ji. A'a.
Hajiya, an gama kuma da komai an zo.
To ga ta nan, ga ta nan aran ma, ga ta nan aran.
Idan Khalifa ya gane ba.
Ta ina zai gane? Ke ba mace ba ce?
Ta ina zai ga au? To Halifan ya san ki ne kenan. A kar ki min zancen banza. Shi ki ce kar ki lalata aiki. Ba na mayafin. Me haka? Ki shiga mana.
Hello mama.
Yawwa. Kar fa ki manta fa da dokokin da boka fa ya gaya mana.
Haba mama. Ai na tuna sauran abubuwan ban manta da su.
To gaya min yadda ya ce miki.
Cewa yayi kada in kusanci mijina ba sai mun yi kusanta da ni da shi sau uku.
Haka ne.
Na sani. Ai an yi na ɗaya yanzu saura guda. Kuma ai ban manta ba ya ce in kawo mishi gajeren wandon mijina da singlet wanda ya saka na daren farko.
Kar fa a samu matsala.
Haba mama, ina fatina da shi.
Kiyaye ki dage kar ki yadda. To.
Kin cuce ni. Kin cuce ni. Kin kware ni. Kuma kin yi wa kanki. Kowane ango da amaryarsa suna raya daransa cikin farin ciki da annashuwa na mallakar junansu da suka. Sai gashi ni da ke za mu raya junanmu cikin baƙin ciki da ƙuntatawa juna. Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Abin da kika aikata ke ba ki ba. Kun kunya ne a cikin addininmu da al'adarmu. Ba mutum. Shekara 2 muka yi muna soyayya da tun muna ɓoye wa juna. Tun muna ɓoye wa kowa da kowa har sai da ya fito fili kowa ya san cewa akwai. Amma da abin da zaki saka mu. Murja, ni Ibrahim a matsayina na mijin da ya aure ki yau, kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku.
Kai haƙuri Khalifa. Murjanatu.
Ba abin da zaki faɗa mu. Kin zama haramiya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Khalifa.
La ilaha illallah Muhammad sallallahu.
Iye? Ni zaki wa butulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Kun je ba za ta yi miki ƙarya ba.
Ni na kai ta?
Kai dan dai mana shiru. Dama haka kike. Ki duba ki gani dama tun da na ga kina ta zakin zakabiyar akan zancen auren nan, na san sai kin mai da yan nan ƙaramar bazau. Ai auren nan ba a je ko ina ba. Munafuka ce ke a ce dama. Algunguma kika dawo min jika ta ta dawo ƙarama. Wani shedan! Wani shedan! Ga ki da babban shedaniya a zaune.
Kin ga shedan ɗin fa kusa da ke.
A ina yake?
Wallahi ga shedan.
Ba wani shedan ne, ba shedan ba ne, duk ke ce ummul aba'isin wannan.
Ba shedan ba ne.
Da ya faru.
Ke ya yake da suna ma? Yaya za ki shigo cikin al'umma zama alamar tashin alƙiyama ki raba kan al'umma, ki raba kan ƴan uwa.
Ni fa wallahi zuciyata ta soye karkaf. Wallahi dole in faɗi gaskiya.
Ai ni da sakin da ya fi uku ma sai ƙara mata.
A'a, a shari'a ɗaya za a ɗauka. Kamar da
Gogo,
Ba za a mai da ke ba.
ni don Allah.
gogo, ina na san wannan, na san wannan sabgar ni me ma zai san haɗa kafaɗa da
Ku ce shi yasa kuka dinga zumuɗi kuna ta irin wannan abubuwa kuna.
Shi kuma ya kamata ki tsine mai shi ma ya. Ta karɓi saki, na karɓi saki.
Je!
Ni Kuma ya tashi ya ci a banza ba tsinuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ka roƙe ta ka tsine masa.
Sallallahu alaihi wasallam ne kokara.
Gogo,
Yawwa, dan Allah dan Annabi ki tsine mai, ki ɗaga mai nono ya fito.
Kana wani ki ya garba da ya da'ira kawai da'ira ba.
tashi ki bar gidan nan.
A'a. Ai saki ɗaya ne wallahi, shari'a bata halatta.
Mamma, ba za ki zauna a gidan nan ba idan da shi. Ai miki kin saka mu cikin matsala.
Haba haba gyaki.
Yarinya tsohuwa, yarinya da ita ya mata aure da karamar bazawara. Kai, Allah ya isa tsakanin mu da ke. Mamma, Allah ya maka albarka.
Alhaji, Alhaji, Alhaji.
Dan Allah ka yafe mana kaji. Ka yafe dan Allah dan Annabi abin da ya faru. Duk ke kika sa mu a cikin wannan matsala.
Bari in shiga bari in shiga in gyara igiya aure na.
Ba za ki shiga ki gyara igiyar auren ki ba.
Hello? Eh? An fasa? Wai Allah na, da gaske ko wasa? Oke, to gane nan zuwa, ina zuwa yanzun nan.
Na yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa. Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci.